Dukkan alhazan jihar Kebbi da suka zo aikin hajji na shekara ta 2026, mai girma gwamna ya ba da goron sallah na riyal 200 a ba kowane mahajjaci. Baya ga wannan, Her Excellency First Lady Hajiya Zainab Nasare ta ba kowane alhaji na jihar Kebbi riyal 50 50. Her Excellency Hajiya Nafisa Nasiru Idris Kauran Gwandu ta ba kowane alhaji riyal 50 50. Baya ga wannan, ciyamominmu guda 21 na local government da muke da su, kowane
Da haka ne gwamnatin jihar Kebbi ta sanar da bayar da goron sallah ga alhazan jihar a ranar Arfa, matakin da ya ƙara sanya annashuwa da farin ciki a tsakanin alhazan jihar yayin gudanar da ibadar hajjin bana. Baya ga tallafin da gwamnatin jihar ta bayar, wasu hadiman gwamna sun bi sahun gwamnatin jihar wajen tallafawa alhazansu da kuɗaɗe, ciki har da shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar, Alhaji Faruku Aliyu Yaro Inabo, wanda ya bayar da kyautar riyal 50 ga kowane mahajjacin jihar Kebbi.
Haka wakilci na gwamnati, mataki na gwamnati, kowane mahajjaci zai samu kuɗi riyal 350 a hannun hukumar alhazai.
Tuni dai wannan matakin ya sanya alhazan jihar Kebbi cikin farin ciki da jin daɗin yadda aka kula da su, abinda da dama daga cikinsu suka bayyana kai tsaye a filin Arfa.
Sunana Sa'adu Bala Abubakar. In Allah ya da zan samu riyal 400, kuma ina farin ciki da irin kulawar da na samu daga gwamnatin jihar Kebbi.
Ni ma sunana Amina Muhammad. Na yi murna, na yi murna, Allah ya saka mu Kauran Gwandu. Mu ne mai addu'a kuma muna son ya koma. Kuma mu ne mai addu'a Allah ya biya mai bukatu ne na alheri. Ko gidanmu da an ka dibanci an kai na ya koma tu. Ni ce Kauran Gwanduna. Da ni bidiyo da su ca sun kai sun ga na ya koma tu, ni ce Kauran Gwanduna.
Sunana Muhammadu Tukur nake. Ina Yawuri. Wallahi sun kula da mu tun wurin shiga jirgi, babu inda an kai mu alhajin Kebbi ko guda renin wayo. Ina ba da kanshi zai anshi jakakka yadda ka san lebura ya sa maka cikin jirgi, ya gwada ma kujerar da zaka zauna. Kuma alhamdulillah, tun inda an ka saukar da mu ana ci gaba da kulawa da mu har yau Allah ya kawo mu Arfa.
Sunana Aisha, an biya a yi mamu hadaya. Amin kuɗin ga tun da ba Hausa mu bane ban cewa ga iyakarsu. Allah dai ya biya su.
A nata jawabin ga alhazai mata, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, ta buƙaci alhazan jihar su ci gaba da yi wa jihar addu'o'i, musamman dangane da matsalolin tsaro da kuma neman zaman lafiya mai ɗorewa.
Tun lokacin da mai girma gwamna ya hau mulki ya yi alkawalin har da zai sauka bisa mulki zai ba alhazai hadaya. To ko wannan da ya isa a gode ma gwamnan jihar Kebbi. Don cikin guzurinka ya an ce ka ba da kuɗin hadaya, abin da zai rage kaɗan na. Don Allah a sa muka addu'a, ku yi ma 'ya'yan ku roƙa ma 'ya'yan ku shiriya. Kowa ya san akwai matsalar tarbiyya, gidan kowa akwai ta. To ga wurin da za ka roƙi sauƙi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauƙaƙa maka tarbiyyar waɗanda ya iya da waɗanda suka roƙi a yi musu addu'a, da ƙasa da jiha da shugaban ƙasa da gwamna da shugabanni, duk a yi musu addu'a. Ina roƙon Allah mai da kowa gida ne lafiya idan lokacin komawa gida ya yi. Yadda muka so lafiya lau, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Addu'o'in da aka gudanar a yayin tsayuwar Arfa ta hajjin 2026 sun gudana a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, sakamakon yadda hukumar jin daɗin alhazai ta samarwa mahajjata muhimman abubuwan buƙata daban-daban. Mataimakin Amirul Hajjin jihar Kebbi na bana, Dr. Hussaini Suleiman Kangiwa, ya ce irin farin ciki da gamsuwar da suka gani a fuskar alhazai na nuna cewa sun amince da ƙoƙarin da gwamnatin jihar da hukumar alhazai suka yi wajen kula da su.
Ba wani aiki da za mu yi na rubuta wani a gyara wuri kaza, a ɓata wuri, ai kaza, babu komai ya daidai. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ubangiji Allah shi mu jama'a mu gabaki ɗaya albarka. Allah shi ƙara ma gwamnan mu ɗaukaka. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jihar Kebbi ce dai ta kasance kan gaba a yawan alhazan da suka fito daga jihohin Najeriya a hajjin shekara ta 2026, kuma da alama kusan alhazan jihar 4,000 sun bayyana gamsuwa da yadda aka gudanar da ayyukan kula da su a wannan ibada, wadda ke kasancewa ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.